Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Yankara TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Hibba. Sai ku kasance da ni domin jin yanda wannan littafi mai suna Hibba ya ƙunsa. Hibba, babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Umma ta bar gidan, kai tsaye gidan Dillaliya ta wuce, akan ta zo ta sayi kujerunta da wasu tarkacen. Sai wajen ƙarfe 6 ta koma gida. Lokacin su Hibba sun dawo daga Islamiyya. Bayan sun yi sallar magariba da isha'i, suka fara harhaɗa kayansu. Sai da suka gama haɗa komai cikin daren kafin suka kwanta. Washe gari tun asuba suka tashi, suka yi sallah, suka yi wanka. Kasancewar ranar Asabar ne, ko Islamiyya ba su je ba. Don Umma ta ɗaura ɗamarar barin gidan a yau ɗin nan, ba sai gobe ba, da yardar Allah. Wajen ƙarfe 9 mai sayan kujeru ta zo, har da kafet ɗin ɗakinta ta haɗa ta sayar da su. Da yake kayan ba su wani jima da sayan su ba, ta yi sa'a an saya da mutunci. Ta cake mata kuɗinta cas ta bata, aka kwashe kayan. Mutan gidan sai tsegumi suke, ita ko ko kallo ba su ishe ta ba. Mota ta nemo aka zo aka kwashe kayan tsaf, ta haɗa kan yaran su guda huɗu suka fara gaba a motan kayan. Sallama ta yi ƙofar ɗakin Maman Ahmad, uwar gidan Kalla. Bayan sun gaisa da ita da mai gidan nata, ta ce, na zo ne in muku sallama da neman afuwanku da godiya a gare ku. Mun gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku. Tana kaiwa nan ta tashi ta yi gaba, tana tafiya tana hawaye. Da gaske yau za ta bar gidan nan, da gaske zamanta ya zo ƙarshe a gidan nan, gidan da suka kafa rayuwarsu cikin soyayya, ƙaunar juna, kyakkyawar alaƙa da mutanen unguwar. Amma yau rana guda za ta bar shi, ba don ta so ba, sai don an fi ƙarfinta ne. Allah sarki mutuwa, mai raba ɗa da uwar shi, mai raba uba da ɗan shi, mai raba mata da mijinta, mai raba miji da matan shi, mai raba mutum da kowa nashi, mutuwa mai tonon asiri. Sai da ta shiga duk gidan maƙotansu ta musu sallama tare da neman yafiyarsu. Mutane da yawa sun yi kukan rabuwa da ita, don Umma da mijinta mutane ne masu son mutane. Akwai su da barkwanci da wasa da dariya, shi yasa gidansu bai rabuwa da mutane, babba da yara. Gashi yau rana tsaka an rabu, rabuwar da rai bai so ba. Wannan shine. Haka ta bar cikin unguwar ranta kamar wuta. Bayan isarta gidan Kawu Usman, ta samu an share musu ɗakin da za su zauna. Ciki da taimakon 'yan matan gidan suka gyara ɗakin tsaf. Mazan za su dinga kwana ɗakin 'yan mazan gidan. Habba kuma suna tare da Umma. Haka suke rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Duk kuɗaɗen hannun Umma ta haɗa da ɗan gadon yaranta da aka tsakura musu, ta damƙa wa aminin mijinta ya sama musu ɗan gidan da za su maƙale, don ba ta son zama ƙarƙashin wani. Ta ɗaura mai nauyinsu har su biyar take da su. Cikin ɓacin rai yake magana. Haba mutum sai ka ce maye, an ce ku fita ku bar min gida kun ƙi fita, sai ka ce gidanku. Umma na gefe hawaye ne ke fita a idonta, zuciyarta tamkar za ta fito don baƙin ciki da takaicin tijarar da ake musu. Sadiq ya durƙusa har ƙasa yana kuka. Baffa, don Allah ka yi haƙuri, idan muka bar nan ba mu da inda za mu. Kallo ya ƙare musu tare da takaici. Na ba ku gwanda kwana 2, wallahi in ba ku bar min gida ba, watsa muku kayan ku waje zan yi. Ai ba tare muka sai gidan da ku ba. Yana gama hayaniyar shi yayi waje. Matan gidan suna kallo. Uwar gidan ta ce, mutum sai nacin tsiya, an ce ku fita ku ba mu waje kun ƙiya. Da hidimar shi zai ji ko da hidimar naki yaran? Ɗayar ta ce, gaya musu dai, ni na matsu su bar ɗakin in dawo ciki, dama nawa ya min kaɗan.
Umma ta kwashi yaranta suka yi ɗaki tace, "Kar ku yadda ku fita, ku jira ni yanzu zan je in dawo." Hibba: "Umma, dan Allah kar ki jima, idan kin je masifa su Maman Ahmad za su yi ta mana." Insha Allah baran jima ba, zan dawo. To Umma na, Allah ya tsare hanya ya dawo da ke lafiya. Amin. Idan ƙannenku sun dawo makaranta ku ba su abinci su ci, ku yi wanka ku tafi islamiyya idan ban dawo da wuri ba. Bayan fitar Umma, kai tsaye gidan kawunta ta wuce da ke tsohuwar maƙabarta cikin garin Bauchi. Tsabar ko nisan wajen bata gani, burinta kawai Allah ya kai ta lafiya. Bayan isarta sun gaisa da Inna Asabe, matar Kawu Usman, take tambayar ta ko yana gida. Yana wajen aiki, zuwa ƙarfe 4 zai dawo insha Allah. Allah ya dawo da shi lafiya. Nan suka yi ta hirarsu har lokacin sallar la'asar ta yi, suka ba da farali. Sai wajen ƙarfe 5 Kawu Usman ya dawo. Sai da ta bari ya ci abinci ya huta sannan ta je ta gaida shi. Ya tambaye ta ya lafiyar yaran, fatan ba wani matsala. Ba komai kawu, dama so nake idan da hali mu dawo nan da zama kafin mu sami wani gidan, ko da haya ko na sayarwa ne mu siya, tunda gidan da muke ciki ya fita a gadon yarana. Ina ga kuma za mu ƙara ma Kalla ɗawainiya tunda shima yana da nashi iyalan. Kawu Usman ya dai ji ta ne kawai, amma ko daga yanayinta ya san halin ƙanin mijin nata kuma mijin ƴar shi. Ba damuwa, nan ma ai gidanki ne, tattaro su ku dawo nan ɗin da zama. Da yardar Allah abinda za mu ci ba zai gagare mu ba. Fatan mu Allah ya ƙara mana rufin asiri da wadatar zuci. Amin amin. Garin Bauchi. Asalin labarin. Garin Bauchi, ƙaramar hukumar Tafawa Ɓalewa, gari ne mai tarin ƙauyuka. Malam Adam yana ɗaya daga cikin mazauna wannan ƙauyen babba. Malamin addini ne kuma manomi ne sosai. Mafi yawan mutanen ƙauyen nasu ba su damu da neman ilimi ba. Yana da mata ɗaya mai suna Hauwa'u da yara biyu, dukansu maza. Babban sunan shi Sa'ad, sai ƙanin shi mai suna Musa. Ana kiran shi da Kalla, kasancewar sunan kakan shi ne na wajen uba ya ci. Tsakaninsu akwai tazarar shekara 7. Sa'ad ya ɗau son duniya ya ɗora kan ƙanin shi, duk abinda ya samu na Kalla ne. Suna zuwa makarantar boko a wani ƙauye da ke gaba da su. Allah ya ba su baiwar ilimi sosai, haka suke rayuwarsu cikin so da ƙaunar juna. Bayan Sa'ad ya gama makarantar gaba da firamare, aka mishi aure da masoyiyar shi mai suna Khadija. Makarantar su ɗaya tayi jarabawar aji 3, shima lokacin ya gama aka yi musu aure. Bayan fitowar jarabawar tashi, ya nemi izini gun mahaifin shi yana so ya shiga cikin garin Bauchi ko Allah zai sa ya samu aikin yi. Mahaifin shi ya amince mishi da fatan alkhairi da samun nasara a rayuwa. Da taimakon wani ɗan uwan shi ya sami koyarwa a wata makarantar Turawa, har wajen zama suka bashi. Da yake lokacin ba kowa ke yadda ɗan shi yayi makarantar boko ba, kuma za su rinƙa bashi albashi mai tsoka. Da gudu ya je ya ɗauko matan shi suka dawo. Bayan dawowar su da ƴan watanni, Allah ya azurta su da samun ɗa namiji mai suna Abubakar Sadiq. Ya taso cikin kulawa da soyayyar iyayen shi. Shekaran shi 4 umman shi ta sami wani cikin. Lokacin har ya fara zuwa makaranta. Umma na hango tana ta shirye-shiryen tafiya bikin Kalla wanda za a yi a ƙauye, ga tsohon ciki haihuwa yau ko gobe. Sun je sun sha biki. Yaya Sa'ad ya taka rawar gani domin shine jigon komai na bikin. An gama biki Lahadi, suna shirin dawowa ran Alhamis haihuwa ta zo ma Umma, ta sauka lafiya, ta samu ƙatuwar ɗiyarta. Dole aka ɗaga tafiyar sai bayan suna za su koma. Ranar suna an sha shagali, yarinya ta ci sunan Hibbatullah. Abba ya ce su zauna sai bayan wata ɗaya za su koma, yana so ya musu ƴan gyare-gyare a gidansu. Bayan wata ɗaya Abban Hibba ya zo ɗaukar su a sabuwar motar da ya saya.
Dan yanzu Allah ya buɗa mishi sosai, har cigaba da karatun shi yayi. An taya shi murna sosai tare da addu'a. Nan yake shaida musu ya gama ganin sabon gidan shi, an zuba mai komai, yanzu ma insha Allah can za su wuce. Idan an kwana biyu ƙanin shi da matar shi suma za su dawo gidan da zama. Umma a ranta tace gida? Dama yana gini ne? Tayi mamaki amma kuma sai ta share. Iyayensu har kukan murna sai da suka yi na yadda yake ɗawainiya da su da yadda yake son ƙanin shi. Hatta 'yan garin su suna yabon shi da yi mishi fatan alkhairi. Bayan tahowar su, Abban ke ta bata haƙurin rashin sanar da ita ginin da yake yi, dama so yake ya mata bazata. Tace kam ai ba komai, Allah ya sanya alkhairi ya ƙara buɗi. Bayan dawowar su sabon gidan suka nufa. Ba laifi gidan yayi daidai na mai ƙaramin ƙarfi. Ciki da falo ne guda uku, sai kicin da bayan gida guda biyu, sai wani ɗaki ciki guda ɗaya, sai wadataccen filin tsakar gidan. Takardun gida da na mota da duk wani ƙaddarar da Abban ya saya, duk sunan ƙanin shi ya rubuta a jiki. Tab, wannan shine babban kuskuren da ya tafka a rayuwar shi. Kafin su shiga sai da suka yi addu'an shiga gida. Ɗakin Umma kuwa komai sabo aka sa mata, ta zama tamkar wata amarya. Rayuwarsu suke cikin jin daɗi da mutunta juna da girmama juna, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Zaman su gwanin ban sha'awa. Abba yayi nacin duniya akan Umma ta koma makaranta, amma sam ta ƙi, tace gara ta zauna tayi bautar aurenta da kula da yaranta. Da yaga ta ƙi, ya sa ta makarantar islamiyyar cikin unguwarsu. Haka rayuwarsu ta cigaba da tafiya. Kullum gidansu bai rabuwa da mutane saboda akwai su da son mutane. Gashi sun iya zama da mutane cikin aminci. Daga ƴan uwansu har mutanen unguwa, kowa rububin zuwa yake yi. Umma dama gwana ce wajen ihsani, shi yasa mutane ke son ta. Ɗan adam kenan. Idan kana da abu kai ne nasu, in ko baka da shi komai babu mai kusantar ka. Hibba kuwa har rububin ɗaukar ta ake sabida kullum cikin gayu da ƙamshi take. Balle yanzu da ta fara tafiya gata ƴar duma-duma da ita. Yau Umma sai gyaran gida take. Ga bakin nan ya ƙi rufuwa, ga girke-girke kala-kala ake ta yi, duk na tarbar baƙi ne, ko in ce masu gida Musa Kallamu da matarsa Saude da ɗansa Ahmad. Tun safe Umma aikatuwa take, sai wajen ƙarfe 12 na rana ta gama komai. Taje tayi wanka ta gyara jikinta sai ɗaukar ƙamshi take yi. Abba an kasa samun natsuwa, sai shiga da fice ake, yau sahibin shi zai zo. Sai wajen ƙarfe 4 suka iso tare da sauran kayan su. Bayan sun huta sun ci abinci sun yi wanka, suka hau gyaran ɗakin da za su zauna da taimakon Umma. Komai yayi daidai. Yau tsawon wata 2 kenan da dawowar su. Saude ko tsintsiya bata taɓa ɗauka ba da sunan sharan gidan ba, balle girki da wanke-wanke, bata komai. Umma ita ke yi, hatta wankan Ahmad ita ke yi. Saude sai dai ta ci ta kwanta, kwanon da ta ci abincin ma sai an zo an ɗauka. Umma ko a jikinta, gata da ɗan ƙareren kishi, sa ido, son kai. Ko silikas Umma ta canza hankalinta a tashe yake, sai ta saya ita ma hankalinta yake kwanciya. Komai na gidan yanzu ya dawo hannun Kalla, dan yanzu Abban ya koma makaranta. Bayan wasu shekaru, abubuwa da dama sun faru, ciki har da rasuwar Malam Adam da haihuwar Umma yara biyu duka maza, Salman da Adam, ana ce mishi Abba. Saude ta sake haihuwar ɗa namiji Aliyu. Kalla ya ƙara aure, sunan matar tashi Fauziya, ɗiyar kawun Usman su Hibba. Kawu Usman gida ya cika da yara, har da yaran riƙo. Duk Abban ke ɗaukar ɗawainiyar da su da makarantar tasu, suturar su, komai na rayuwa shi ke musu. Dan yanzu kam alhamdulillah akwai rufin asiri sosai. Kalla shima ya jima da samun koyarwa, sai dai baya taɓuka komai a cikin gidan.
Ga matan shi kullum cikin faɗa, ga kishin da suke da Umma, ko su da suke kishiyoyi basa ma junan su wannan kishin. Duk Juma'a ko ranar Abba yakan ɗebi duka yaran su je masallaci, bayan sallah an yi duk gidajen 'yan uwansu sai sun kai ziyarar su. Haka rayuwa ta cigaba da tafiya da daɗi ba daɗi. Abba har muƙamin kwamishina ya samu. Tun daga wannan lokacin kuma. To masu sauraro.